Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Kan aje ko ina maganar Nafisat Abdullahi ta fito, mai wushirya ya shawarci amarya zai firiti. A halin da ake ciki, batun kwacen waya na daga manyan ƙalubalen da ke addabar ƙasar nan, musamman yankin Arewa, jihohin Kano, Kaduna, Katsina da sauransu. Wanda lamarin har ya kai malamai na huɗuba a masallatai da addu'o'i ganin ƙarshen wannan bala'i. Yanzu haka a jihar Kano akwai yankunan da baka suka biyo da yamma a kira ka a waya ka ɗaga ba, sai ta zama ba rabonka ba, amma baka yi asarar rai ko an maka mummunan rauni ba. Wani abin takaici, masu kwacen wayar a Kano har gungu suke su tare danja, su yi kan mai uwa da wabi, suna sara da suka, suna karɓar wayoyin mutane da rana tsaka a danja, su gama kuma su yi tafiyarsu. Duk da jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su na ganin sun daƙile wannan mummunar ɗabi'a, amma kullum sai ma gaba take. Wanda ko kwanaki sai da aka yi holan wasu masu kwacen wayar, da su kansu masu kwacen wayar sai da suka nuna ɓacin ransu kan wani rashin imani ɗaya daga cikin su yayi, inda ya nemi halaka jariri a hannun uwarsa bayan ya kwatan mata waya.
Wannan matashi da kuke gani na ɗauko shi ne daban, wanda akwai kira na gaggawa da muka samu akan cewa wani ya samu wata mata da goyo a bayanta, wanda ya ɗauki wuƙa ya bi ta a guje ta yasar da goyon. Abin da ya ba ma imani a cikin sa, wanda aka tura wato 'yan sandanmu na Operation Restore Peace na tabbatar da wanzar da zaman lafiya a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, muka kai ga nasarar wato kama shi. To gashi dai mun kira ma za mu masa tambayoyi, sai 'yan uwansa ma su ma waɗannan yawancin masu laifin suka ce ai ga abin da wai me yi ne, ku gaya mana ma kafin fara tambayar sa. Ku ba mu labari.
Jariri ne sun fito aka ba shi waya ya kai wa jariri duka ya faɗi, ko kwana 40 bai kai ba. Jaririn.
To ku tsaya.
Bayan kuma an ba shi waya.
Kai tsaya. Me ku tsaya, ku tsaya. Me sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad.
Da ƙarfi.
Ibrahim Muhammad.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Sabo Gani.
To ba mu labari. Da me da kake sha?
Ba na shan komai.
Ba ka shan komai? Me sana'anka?
Ina aiki ne a kamfani.
To ba mu labari, ga ka wajen 'yan sanda, me kai?
Wata mata ce su shirin biyu ga ran 1 ga sallah suna tafiya. Na bi su da wuƙa, na karɓi waya, an ba ni wayan ma, na biyo su daga baya har ta jefar da jaririn ma. Allah ya Ubangiji sa dai ban caka mata bari 'yan kwamiti suka kama ni.
To me yasa bayan ta baka wayar ka ƙara binta?
Tsautsayi ne yasa na bi ta, amma ni ba zan ƙara.
Ta baka wayar fa?
Ban caka mata ba, tsautsayi ne yasa.
Ka yi shekara nawa kana irin wannan fashi?
Wannan shine karo na farko, na faɗa jami'an tsaro.
Eh?
Shine karo na farko da na taɓa wannan abu.
Ta baka wayar da farko?
Eh, amma ban tafi da wayar.
To me yasa ka ƙara binta?
Na?
Me yasa ka ƙara binta?
Gani ne za a taron jama'a dai, kuma Allah bai bari aka taron jama'a kama. Amma shine karo na farko. Ina neman sassauci ga shugaban 'yan sanda, Allah ya taimaka.
Sauci. To shi jaririn me maka?
Jariri, ban san da jariri ma a bayan ta ba.
To ya tai da jaririn?
Jaririn an kawo shi gurin kwamiti da lafiya.
A lokacin da ka bi ta, ya tai da shi?
Ta jefar da shi.
To al'umma dai kun ji abin da wannan ya faɗa? Irin yanayin da muke ciki kenan na irin waɗannan ɓata gari. Tabbas ko shakka babu irin waɗannan ba za mu taɓa basu ba. Duk wanda ya fito ya ce wai al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to kamar ya taro mashi ne da hukuma, kuma ba za a taɓa bashi ba. Duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, a shirye muke insha Allah da yardar Allah na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka.
Irin wannan wani abu ne da ya zama ruwan dare, wanda kusan duk sati sai an baje kolin waɗanda 'yan sanda suka kama, amma labaran kwacen waya sai ƙara bayyana suke. Wanda 'yan kwanakin nan ana wallafa hotunan matasa sama da bakwai da suka rasa ransu a hannun masu kwacen wayar cikin lokuta marasa tazara. Fitaccen ɗan jaridan nan Nasiru Salisu Zango na Freedom Radio ya yi wani rubutu kan wannan matsala, inda ya bayyana sai fa an dawo kan maganan nan da kowa baya son ji, an yi maganin matsalar daga tushe kafin a samu sauƙin abin, inda ya wallafa cewa satar waya babban abin da kai ne yadda 'yan fashin waya ke ci gaba da kashe mana 'yan uwa, mu kuma muna gani babu abin da muke sai tattaunawa da 'yan Allah wadai, su kuma ko a jikinsu suna ci gaba da operation ba abin da ya shafe su. Ni a fahimta ta, matsalar barayin waya ba matsalar yau ba ce, domin tarran gini tarran zane. Mun ga gaskiya zahiri, amma san zuciya ya sa mun aje magani a gida mun shiga neman sa a daji. Ko muna so ko ba masu, yawaitar 'yan fashin waya yana da alaka da matsalar nan da ba ma son ji, wato haihuwa barkatai babu tsari. Baka da 10,000 amma ƙoƙarin ƙara aure kake. Idan an maka magana sai ka ce bakin da Allah ya tsaga. Mutane sun tara 'ya'ya birjik amma ba su damu da yadda za su ci abinci ba.
Ka fita gida da asuba baka dawo ba sai bayan yaranka sun yi bacci. Ka auri waccan ka sake ta da 'ya'ya ta tafi, baka damu da yadda suke rayuwa ba. Babu tarbiyya, babu mai cewa ku bari. Idan ka je kotunan musulunci a Kano, cike suke da shari'ar mata da aka sake su da 'ya'ya, suna neman iyayen maza su kawo abin da za a ciyar da yara. Wallahi na sha ganin iyayen da za a saka wa naira 5,000 kuɗin ciyar da 'ya'ya biyu, amma ba sa iya biya. Amma irin waɗannan ne da zarar sun samu wata 50,000 sai ka je suna neman aure. To ta yaya kuke zaton za a zauna lafiya? Mu koma tushe kawai, mu fara ɗauko maganin matsalar da gaske, ba kwayan yami mara amfani ba. Wallahi wallahi ko kullum za ku kashe barayin waya 10, idan ba a magance matsalar aure da haihuwa barkatai ba, ba za a iya shawo kan matsalar ba. Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon ganewa. Idan ba ku manta ba, shekarar da ta gabata, jaruma Nafisat Abdullahi ta yi makamanciyar wannan maganar, inda ta wallafa cewa ku daina haihuwa 'ya'yan da kuka san ba za ku iya ɗaukar nauyinsa ba, babu daɗi babu ragi. Amma wasu suka karkata batun kan cewa da almajirai take. Wannan matsalar da masu iyayen da ba ɗauki nauyin su kan haifar, ta ma fita almajiran su shirin masaki. Don haka idan za a cire batun almajirai a wannan batu, maganar Nafisa tana kan hanya, duba da sharhin da Nasiru ya yi. Haihuwar 'ya'yan da ba za ka iya ɗaukar nauyinsu ba, ba komai yake haifarwa ba illa ta'azzarar rashin tsaro da ƙaruwar laifuka da sauransu. Da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Biyo bayan irin bikin da jaruma Zulaihat Ibrahim Zee Pretty ta yi, da 'yan TikTok suke cewa auren Walad Dolin, mai wushir ya shawarce ta kamar yadda ya kan bawa amaran Kannywood da shawara, inda ya ja hankalinta kan ƙawaye. Mai wushirya ya ja hankalinta kan yadda ta yi abin cikin sirri, to ta riƙe sirrin auren nata da sauran shawarwari da ya bata.
To, Zee Pretty, layi ya zo kanki. Kin ga kar ki yi tunanin ko saboda mun zo Sokoto kin yi mana wannan 19 ta arzikin ki tunanin ba zan zauna in kafe hoton ki in gaya miki gaskiya ba. Kin ga da Ubangiji ya miki wannan kutufan suturan kika samu kika yi wuf kika shige gidan mijinki? Na rantse da girman Allah zai kar in ji kar in gani. Kar in ji kar in gani, kar ki saki wa mutane fuska. Billahi lazi sai dai ki ji kwana 1, 2, 3 ana auren ki flashin. Kwana ku na gaba sai dai ki ji call ending ya ƙare aure. To billahi lazi bana miki wannan fata, ki zauna kamar yadda kika iya riƙe sirrin auren ki, sai dai aka ji kwatsam an daura miki aure. To wallahi zi ki zauna lafiya. Kin ga duk waɗanda na yau huɗu nan na kakafe hotunan su, ke kin ji wata ta yi girgiza ko ta yi wani abu? Kowace ta zauna tas a gidan mijinta, turmin tsakar gida babu mai ture ta. To ke ma ki ƙoƙari ta ga na rungumi wannan kula ta kankara ta na hada hada kuɗin gidanmu. To ke kin san cewa na shirya ba ki shawara, shi yasa ina yi ina sha ma wata in tashi wayan je in ɗauko. Wallahi zi ki zauna, billahi lazi zi ki kiyayi. Kin ga Zee Pretty yadda kika iya gurgura rayuwarki a cikin mutunci a cikin nutsuwa, to kar in ji kar in gani. Ba ruwanki da wata kawa, ba wata kawa da zaki riƙe 100%. Wallahi kar ki riƙe kowace 100%. Wata ki bata 30, wata 15, kar ma ki kai wata 50 ko 40, iya 30. Saboda yanzu zaki ji ana auren ki flashin, sai dai ki ji an doke shi, ko kuma wata ki ji ta faɗo miki gida, ko bai ki fita ba wata ta shigo miki gida. To mu dai muna miki fatan Allah ya baki zaman lafiya, ya sa an yi har mutuwar ki wannan aure, ya ƙara danƙon soyayya tsakanin ki da mijinki. Yawwa, yadda aka yi wannan aure cikin nutsuwa, kin ga ni fa aiki na fa faɗar gaskiya fa, ba abin da ibin zafi ba zuwa gidanki zan yi ko na abu, amma zan faɗa miki gaskiya. Kuma zi wallahi ko da kin mana kima, kin mana mutunci, kin mana komai, shi yasa ma na ce kin ga kima ba zan sa ki a sau, tunda ai da dama suna auren ba na sa su, da dama ake yin auren wasu ba ne musu, amma kin ga ki rufa wa kanki asiri, ki rufa wa kanki asiri. Dama ke ba mai son sabgogin kawaye bace ba, ke dama rayuwar ki ke, to wallahi ki riƙe auren ki shine aure fansu. To Allah ya ba da zaman lafiya.
Kusa na ce muku wanda ya abin yabo dole a yaba mai. Wato Zee Pretty, Allah ya miki albarka. Irin ki ne maza da yawa a wannan zamanin suke nema amma ba su samu ba. Maza da yawa suna neman mace irin ki amma ba su samu ba. A wannan zamanin idan kai namiji ne kana tunanin cewa ka yi akwatuna ka ba da sadakin yarinya shikenan, ba haka kaɗai ba ne. Saboda kana tunanin cewa ka ba da sadaki, kana tunanin shikenan, ba shikenan ba ne. Kana ba da wannan kuɗi zaka ji ta fara ce ma ai ni wani nake so ya zo, ai Ado Gwanja nake so a ɗauko mu, a'a Adam A Zango nake so a ɗauko mun, buri ya mana yawa. Sannan ma an ɗauko mawaƙin ki ce ke wannan hall ɗin da ka kama Muhammad ya yi kaɗan, wannan hall ɗin ya yi kaɗan, ai ƙawaye na su raina min hankali. Ƙawayen ki za su raina miki hankali. Kuma ka je tana cewa ai 'yan social media, zaki aure social media ne ko kuma zaki aure mijin? Mata wallahi mu san abin da muke yi.
Wallahi Zee Pretty kin burge ni, duk da cewa mace ce ke mai neman kuɗi, amma kuma biki bantar da kuɗi saboda wai wajen bikin ki ba. Allah Ubangiji ya miki albarka, ya ba ku zaman lafiya da mijinki. Ya kamata 'yan mata da yawa mu yi koyi da wannan abin da ta yi. In aka ɗora miki auren ki, ki tare a gidanki lafiya lau. Yan kuɗin da kuka tara ma ku ci kayan ku, ku ci amarcin ku, amma wai yaran yanzu sai sun gama takule ka sun tsiyace ka tukuna za a aure. Ka rasa ma in aka yi in aka je amartakar a rasa ma me za a yi. Wallahi mu san abin da muke yi. Akwai wata a TikTok ɗin nan, na rantse muku da Allah, saurayinta babu abin da bai yi ba. Ita wai dan gidan da ya kama mata 3 bedroom flat ne ya mata kaɗan. Ita ƙawayenta za su mata dariya 'yan social media. Wallahi akwai ire-iren mu da yawa da muke ganin kamar TikTok ɗin nan yafi zaman aure. Muna da yawa masu yin wannan banzan tunanin. To ki dawo hayyacinki. In kin samu wanda yake son ki aure, ki rufa ma kanki asiri. Rayuwar nan da muke ciki kullum ƙara tsufa muke, ba ƙara zama yara muke yi ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya zaɓa ma kowa mafi alkhairi. Kuma Zee Pretty, Allah ya miki albarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Allah ya miki albarka.
Oh, you are beautiful. My wife is beautiful. You are incomparable. You are spectacular. You are breathtaking.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.